Abinda duk manzon Allah ke furtawa na hadisai da ke fitowa daga bakinsa wahayi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya yi masa wahayin abin kafin ya faɗa, dan Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba tun da. Wa kana fadlullahi alayka azima, sannan falalan Allah akan kafin lafiya da take girma. Cewa Allah ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba, wannan ya nuna annabi baya sanin al'amura sai bayan an yi masa wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Annabi baya sanin abu sai ba an yi masa wahayi, kafin a yi masa wahayi baya sani, domin sanin me zai faru gobe da jibi da gata Allah yake banta da shi, kamar yadda ya bayani a ƙarshen suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a, shi kadai ya san tashin kiyama, wa yunazzilul ghaib, shi kadai ya san ruwan sama yau zai sauka kuma a ina, kuma adadin gangar ruwa ɗin lita nawa za ta sauka, sannan halittu nawa za su ci moriyar wannan ruwan sama. Ba wanda zai iya gano wannan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa, ba cikakken sani irin na likita ba ya ce za a haihu rana kaza ga watan kaza, cikakken sani irin na Allah. Ya san me za a haifa namiji ko mace, ya san fari ne ko baki ne ko wankan tarwada, ya san kafiri ne ko mummuni ne, ya san ɗan kasuwa ne ko ɗan boko ne, mai sana'a ne ko manomi ne ko makiyayi ne. Likita duk bai san wannan ba. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai da ta san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wata ƙasa a wani gari kuma yau mutum zai mutu. Inna Allaha alimul khabir. Da haka cewa annabi bai san gaibu ba, wato tsarkake Allah ne cewa ba wanda ya tarayya da shi wajen sanin gaibu. Amma cewa annabi ya san gaibu sanya ma Allah kishiya ne cewa ga wani abin da yake banta da shi wani ma ya sani. Ina fata an fahimta.